Takaitaccen tarihin jarumar Kannywood mai suna Saratu Gidado, aka Daso. Midiyar Arewa ce ta yi bincike ta kuma ƙayatar da wannan shiri da za mu yi muku a yau. A shekara ta 1968, 17 ga watan Janairu. Mun yi iya gwargwadon bincikenmu domin mu gano sunayen iyayenta da kuma garin da suka girma, amma ba mu iya samu hakan ba. In kun sani, ku taimaka ku gaya mana a akwatin comments. An haifi jaruma Saratu Gidado a garin Ciranci a ƙaramar hukumar Gwale da take a jihar Kano. An haife ta a jihar Gombe ne, amma ta yi girma a Kano. Ko da yake kafin ta zo ta dawo Kano, nan ta fara yin karatun firamare da secondary ɗinta har ta gama karatunta kafin ta dawo Kano, inda ta fara fitowa a wani fim da aka fi sani da suna Linzami da Wuta. Mutane da yawa a fina-finai an fi saninta da irin roles ɗin da ake bata a fina-finan Hausa a Kano, irin fitananniyar mace da kuma aggressive haka. Amma a fili ita ba wannan matar ba ce, ba haka take ba. Ita mata ce mai son mutane, mai kuma sauƙin kai. Kowa zai sha'awanci ya zo kusa da ita. Sabili da iya fina-finanta da kuma ƙwarewa a acting ɗinta, Daso ta yi fina-finai da yawa. Irin su Oga Abuja, Ibro Ba Sulhu da kuma wani fim ɗin Turanci da ake kira da suna There Is a Way, wanda suka yi shekara ta 2016. Aƙalla dai tun shigowar Daso fina-finai da kuma film industry ɗin gabaki ɗaya, ta yi fina-finai sama da 100. Hakan ya zama da ita ɗaya daga cikin manyan jaruman Kannywood mata da aka fi ji da su sosai. Har ma aka zo aka fara kiran ta da suna Sarauniyar Kannywood. Sabili kuma da iya acting ɗinta da kuma sauƙin kanta da samun karɓuwa da ta a gurin mutane, har Emir ɗin Kano, wato Sarkin Kano Muhammad Sunusi na biyu, ya ba ta jakadiya, wato a Turanci protocol officer. Wannan jakadanci da ya bata ya ƙara mata armashi sosai. Kun san Daso ita ce mata mai farko da ta fara yin aure a Kannywood, macen farko da ta fara shigowa Kannywood tana yin aure, kuma mijinta bai damu ba, ya barta ta cigaba da fina-finanta. Ko da yake aurenta na farko bai zo ya daɗe ba, sun zo sun rabu da mai gida. Duk da haka bai hana ta ta sake yin aure ba. Shekara ta 2013 Daso ta auri wani ɗan kasuwa babba a Kano mai suna Muhammad Lawal. Allah kuma ya albarkace ta da yara. Cikinsu da aka fi sani da suna shine babban ɗanta namiji. Maganar gaskiya, Daso ta yi kuɗi sosai a fina-finai, ta kuma yi suna sosai. Wannan sunan da ta yi ya taimaka mata ɓangaren samun kuɗi, tunda a TikTok da sauransu tana da miliyoyin masoya da kuma mabiya baya. Kuma waɗannan duk suna ana biyan su kuɗi. Bayan kuɗin fina-finai da take samu kuma wasu jakadanci da take samu, wato irin su endorsement deals. Jikanta na social na shafukan yaɗa zumuntanta kawai ma suna ɗiba wata maƙudan kuɗaɗe. Sannan kuma Daso ba marowaciya ba ce kamar da kuka santa fina-finai. A fili ita mata ce mai kirki, mai arziki sosai. Tana taimakawa mutane sosai. Ita ana kiranta philanthropist. Kafin ta rasu ta yi taimako sosai, ta taimaka mutane daban-daban, talakawa da marasa kuɗi. Saratu Gidado mutumiya ce mai ƙarfin hali da kuma son ganin ci gaba a rayuwa. Kun san da cewa a shekara ta 2023 Daso ta da biyu Daso ta fara shiga filin siyasa daga yin fina-finai ta koma yin siyasa. Ba wai ta bar yin fina-finai ba, ta ci gaba da neman kujerar sanata a Kano tun shekara ta 2020 har zuwa shekara ta 2023. Kwana ɗaya ga sallar Eid Mubarak, wato ƙaramar sallah ta shekara ta 2024, Daso ta rasu da dare bayan ta gama yin azumi na washe gari ta kwanta. Da safe aka zana ƙoƙarin tashin ta kasanta ganda cewa ta rasu. Ta rasu a shekara ta 2024, 9 ga watan 4, lokacin tana shekara 56 daidai. Ta an fara saninta a duniya da kuma fina-finai gabaki ɗaya shekara ta 2000 ta 2000 cif cif, ta kuma yi suna har zuwa ta shekara ta 2022. Allah ya jikanta. Wannan shine takaitaccen tarihin marigayiya Saratu Gidado. Kuna.
Kuna so ku ringa samun labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa da kuma buɗe ido irin wayannan? To ku manta ku taimaka ku dangwala nan tambarin subscribe ɗin da alamar ƙararrawa, sabili da ku ringa samun shirye-shiryen masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, kama ma nan gaba.